حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Na shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul ƙurashi, sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga manzon tsira da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Ya ku bayan haka, ya ku bayin Allah masu girma, ku ji tsoron Allah, ku yi wa Allah ɗa'a a cikin kawunanku da iyalanku. Ina muku wasici da ni kaina mu ji tsoron Allah, saboda babu tsira a gurin bawa daga azabar wutar jahannam ranar alƙiyama zuwa aljanna sai da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Tsoron Allah, malamai suka ce, yana nufin yi wa Allah ɗa'a a cikin umarni da hani, hakan sai ya zame ma katanga daga azabar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah ya umarce mu lallai mu ji tsoronsa a gurare daban-daban. Daga cikin faɗin Allah da ya kira mu mu ji tsoronsa, Allah ice: Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, haƙƙa tuqatihi, haƙiƙanin jin tsoron Allah, in ji shi subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce: Wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku sake mutuwa ta riske ku face kuna masu miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Miƙa wuya zuwa ga Allah kuwa shine rayuwa yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Allah ice: Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ku ji tsoron Allah. Ya ku mazaje, ku ji tsoron Allah. Ya ku iyaye, ku ji tsoron Allah dangane da amana da Allah isa ta a hannunku. Ku ji tsoron Allah dangane da amanar mataye, iyaye mata da kuma ‘ya'yayensu mata da Allah idan ka a hannunku, ya ku mazaje. Allah yana cewa: Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ku anfusakum, ku tseratar da kawunanku, wa ahlikum, da kuma iyalanku, daga naran, wata irin wuta, wata azaba ta wuta ranar alkiyama. Allah ya ce: Wa quduhan nasu wal hijara, makamashin wannan wuta ɗin duwatsu ne da mutane. Mutane da duwatsu Allah zai dinga zubawa a wutar jahannam, yana rura wutar jahannama da su. Irin wannan wuta ɗin wadda alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum. Ku tseratar da kanku daga wannan wuta, ku tseratar da iyalanku daga wannan wuta, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan aya tana nuna lallai wajibi ne akan dukkan wani ɗa namiji, wajibi ne akan dukkan wanda yake tsaye akan wata mata, wajibi ne akan duk wanda yake riƙe da walicin wata mata, ya kula da ita, ya riƙe hannunta, ya hana ta saɓa wa Allah da manzon Allah, ya yi mata tarbiyya ta addinin Allah, ya riƙe hannunta su tafi aljanna, ya hana ta zuwa wuta. Allah ne ya ɗora wa mazaje wannan nauyi. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. A wani waje Allah ice: Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Mazaje su muka ɗora wa responsibilities, su muka ɗora wa nauyi Na su tsayu akan mataye, su yi musu tarbiyya, su kula da su, su hana su saɓan Allah. Allah ice: "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu." Kamar Allah yana ishara ne, kai kake ɗawainiya da ita financially, economically, kai kake riƙe da ita, to dole ne socially and religiously ma ka kula da ita a zamantakewarta da sauran mutane, alaƙarta da sauran mutane, alaƙarta da Allah. Dole ka kula da ita, ka tsaya a kanta, ka tabbatar ta yi abin da Allah ike so, ta bar abin da Allah baya so, ka tabbatar tana wa Allah ɗa'a, tana koyi da manzan Allah, dan kai Allah ya bawa wannan amana. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din. Allah ya ce: "Wa bima anfaqu min amwalihim." Ya ku ƴan uwa masu girma, idan kuka koma cikin tafsirul Qur'an na Imamu Ibn Kathir, za ka tarar da ya zo yana tafsirin wannan aya, ya ce abin da ake nufi da arrijalu qawwamuna 'alan nisa, ana nufin arrajulu qayyimun 'alal mar'ati. Namiji shi yake tsaye akan mace ya kula da ita a matsayinsa na uba, a matsayinsa na miji ya kula da matarsa, a matsayinsa na uba ya kula da ‘yarsa, a matsayinsa na ɗa da ubansa ya mutu ya bar uwarsa a ƙarƙashin kulawarsa, dole ya tsaya ya kula da ita, ya hana ta saɓa wa Allah. A matsayinsa na wa da aka mutu aka bar mar ƙarne, a matsayinsa na ƙani da aka mutu aka bar mar yayye mata, yanzu shi yake kula da su, walicinsu a hannunsa ike, dole ya tsaya ya kula da su. Abinda ake nufi, in ji wato ainihin Imam Ibn Kathir kenan, ya ce arrajulu qayyimun alal mar'a, ai huwa ra'isuha, shine shugabanta, wa kabiruha, shine babba a kanta, wal hakimu alaiha, shi yake zartar da hukunci cikin sha'aninta, wa mu'addibuha, shi yake yi mata ladabi, iza wajjat, idan ta karkace wa hanyar Allah. Dole ne in mata suka fanɗare, wa'anda ake nema shine ina mazajen da suke waɗannan matan suke ƙarƙashinsu. Idan ya ce, ina ubanta yake? Idan matar aure ce, ina mijinta yake? Idan ƙanwa ce, ubanta baya nan, ina wanta yake? Idan ya ce, ubanta baya nan, ina ƙaninta yake? In duk wa'annan ba sa nan, ina sauran ‘yan uwan ubanta mazaje, waɗanda su ne arrijalu, waɗanda Allah ya ce ƙawwamuna alan nisa'i, su Allah ya ɗora wa nauyin kula da mataye? Lallai su ne za su kula da su kuma su yi musu ladabi idan sun kauce wa hanyar Allah. Ya ku mazaje, ku sani cewa wannan nauyi da Allah ya baku amana ce, amana ce wadda take zame wa mutum taɓewa da kuma nadama ranar alƙiyama. Amana ce wadda take halakar da wanda aka bawa wannan amana ɗin, sai wanda ya ɗauke ta da gaske, ya riƙe ta, ya ba da haƙƙin Allah a cikin wannan amana ɗin, shi ne wanda in an je gaban Allah zai tsira. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sani Imamul Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi ɗan Umar, ike cewa manzon Allah yana cewa: "Ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Ku saurara, ku saurare ni na ba ku labari. Annabi ya ce: "Kullukum ra'in", kowa a cikin ku ɗan kiwo ne, "wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi", kuma kowa Allah zai tambaye shi dangane da abin da ya bashi kiwo. Allah zai tambaye ka dangane da wannan matar da Allah ya baka a matsayin mata.
Ka batta tana saɓan Allah, Allah zai tambaye ka akan wannan ‘yar da ya baka a matsayin ‘ya, ka batta tana saɓan Allah. Zai tambaye ka akan ƙanwarka da ka batta ta fanɗarewa Allah. Zai tambaye ka akan yayarka da ka batta ta yi wa Allah tawaye. Zai tambaye ka akan ‘ya'yan ‘yan uwanka mata da suke ƙarƙashin kulawarka, ka bar su suka fanɗare, suka lalace, baka kula da su, ka riƙo da hannunsu ka hana su saɓa wa Allah ba. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Annabi ya ce, fal amirul lazi ala nasi ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Shugaba, sarki ko gwamna, ciyaman na local government, wannan mai kiwo ne, kuma Allah zai tambaye shi dangane da abin da Allah ya ba shi kiwo. Daga cikin kiwo da aka bawa shugabanni akwai kula da tarbiyyar al'umma. Wannan shine abu na farko da ake nema a wajen shugaba, ya kula da tarbiyyar al'umma, shine ya kula da addininsu. Duk matayen da suke lalacewa, shugabanni suna kallon su, ba su ɗauki mataki ba, Allah zai tambaye su cewa wance ta zama karuwa, wani mataki ka ɗauka? Wance tana shiga tsirara a garinka, ya kai mai girma gwamna, wani mataki ka ɗauka? Wance suna haɗuwa a joint joint kaza ana rashin mutunci, wani mataki ka ɗauka? Wance da wance sun mai da kansu matan TikTok, masu zina online, masu nuna tsiraici a TikTok, ya kai mai girma gwamna, wani mataki ka ɗauka? Ka yi ƙoƙari ka hana su, sun ƙi hannuwa, ka sa an toshe TikTok a jihar ka? Ya kai mai girma shugaban ƙasa, wani mataki ka ɗauka? Ka yi ƙoƙarin hana yaɗa batsa da fasadi ta kafafen sada zumunta, an ƙi a daina, ka ɗauki mataki na toshe wannan kafa ɗin, ko ka barta ne an ci gaba da saɓa wa Allah da fanɗarewa manzon Allah? Wallahi billahi al'azimu, wallahi duk wanda ya yadda da lahira gaskiya ne, to wallahi sai ya yi imani da cewa sai an tambayi shugabanni akan wani. Ka ji cewa ba za a tambaye su ba ma, baka yadda da cewa lahira gaskiya ba ce. Manzon Allah ya ce, wato ainihin warrajulu, shi ma namiji da ka gani, ra'in ala ahli baitihi, za mai kiwo ne akan iyalan gidansa, wa huwa mas'ulun anhum, kuma za a tare shi a yi mar tambaya akan ya aka yi da tarbiyyar matarka, ya aka yi da tarbiyyar ‘yarka, iyalan gidanka. Wallahi sai kai wa Allah bayani ya ka tarbiyyance su. Lokacin da suke shiga ta tsiraici su fita daga gida, lokacin da suke hotuna na tsiraici su ɗora a social media, lokacin da take kafa wa kanta kyamara tana batsa da rashin mutunci a TikTok, me kai? Ka hana ta? Ka ƙwace wayar hannunta? Ka hana ta amfani da waya? Wane mataki ka ɗauka? Allah zai tambaye ka. Ya ku ‘yan uwa masu girma, mu kalli waɗannan ayoyi da na karanta mana da hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku mazaje da iyaye, za ku ga cewa wannan ayoyi suna nuna ma idan baka yi riko da hannun matarka ba, baka yi riko da hannun ‘yarka ba, baka yi riko da hannun ƙanwarka ko yayarka ka kai ta aljanna ba, to tabbas ita za ta riƙe hannunka ta kai ka wuta. Tabbas ita za ta riƙe hannunka ta kai ka wuta. Idan kai ba kai mata jagoranci kun je aljanna ta hanyar ɗora ta akan yi wa Allah da manzon Allah ɗa'a ba, to ita za ta yi ma jagoranci ku je wuta ta hanyar ƙin yi mata jagoranci da kai ta wato ainihin je aljanna, ta hanyar saɓa wa Allah da take yi, ta hanyar shigar banza da take tana yawo a gari, Ta hanyar shigar banza da take ta hotuna ko bidiyo ta ɗora a social media. Saboda haka, ya ku mazaje, ku hana matayen da suke ƙarƙashin ku saɓawa Allah, ku hana su saɓan Allah har ku gamu da wato ainihin Allah. Kada ku bar mataye su ringa shiga tsiraici suna fita, ko su dinga shiga tsiraici suna sawa a social media. Kar ku bar su suna tabarruji kamar yadda arnan farko suke yi. Allah ko yana cewa mataye: wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Allah ice wa qarna, ku zauna ya ku mataye, fi buyutikunna, a cikin gidajen. Wallahi billahi azim, ko mace bata taɓa ganin ƙofar gida ba, matuƙar tana yin abin da matan TikTok suke yi a TikTok, wallahi bata shiga wa ƙarna fi buyutikunna ba, bata zauna a gida ba. Wallahi su mace 'yar social media, wallahi bata yi aiki da wannan ayar ba, wa ƙarna fi buyutikunna, bata zauna a gida ba. Wallahi a jikinta ne kake ganin ta a zaune a gida, amma wallahi bata kai gara ma wata mai fitar da ita, saboda wata batsa da za ta yi, wani bidiyon batsa, wani hoton batsa da za ta yi ta saki a social media, adadin wa'anda za su gani ya fi ƙarfin adadin wanda da fita ta yi unguwa a haka ta dawo. Saboda in ta fita unguwa ta dawo, iya wanda ya ganta a lokacin ya ƙare. Shi kuwa wancan za a gani, wani ya saving ya ringa gani lokaci bayan lokaci, wani ya tura wa wani, wani kaza, wani kaza, haka wani ya taskance shi, sai bayan shekara kaza ya ƙara fito da shi a ci gaba da kallo. To ba a gida take a zaune ba, ƙarya take, ba ta aiki da wannan aya ba, wa qarna fi buyutikunna. Allah ice wala tabarrajna, kada su ringa yin kwalliya suna fita. Me kar su ringa attabarruj? Me attabarruj? Malamai suka ce duk abin da mace za ta yi ya motsa sha'awar namijin da ba mijinta ba, sunan wannan abin tabarruj. Saboda haka ta sa kaya wanda ba su rufe tsiraicinta ba, tabarruji ne. Ta sa kaya su ɗame jikinta, ana ganin tudun mamanta, ana ganin tudun mazaunanta, kamar yadda yanzu muke gani suna sa wannan abaya suna yawo da ita, kana ganin tudun ƙugunta, kana ganin tudun ƙirjinta, ta ɗau wani abu ta yi rolling, saboda baƙar jahila ce. Idan kai mata magana sai ta ce wai ai duk ta rufe jikinta. Ita a tunaninta, saboda wawa ce ita, wai idan ba a ga fatar ta ba shikenan. Duk yanda kaya ya matse ta, kawai in baka ga fatar ta ba shikenan, saboda jahila ce. Haka za ka gansu. Wata ma saboda rashin mutunci, in ta sa wannan abayar, dama abayar tana da wata igiya, sai ta ƙara kama, sai ta ɗaure, sai ka ga jikinta ya fita, haka take yawo a gari. Wai kuma wai tana da uba, wai wataƙila tana da wa, wataƙila tana da ƙani, wai wataƙila tana da ɗan uwan uba, wa ko ƙani, wai wataƙila tana da ‘'yar uwan uwa, ɗan uwan uwa, wa uwan uwarta ko ƙanin uwarta, wai tana da dangi. Dan ba ana tsaka da ruwan sama wani cumulonimbus cloud ya haɗu aka yi tsawa fau ta faɗo ba, ba haka aka yi ba, haifarta aka yi. Duk wa'annan mazajen suna ina? Wallahi duk sai Allah ya tattaro. Mu daina yaudarar kanmu fa. Idan za mu yi musulunci, mu yi musulunci kawai. Musulunci complete package ne, an yi bayanin komai. Kuma a lahira ba a ba formalities, wai a yi kauce-kauce, ba a zuwa wa Allah da zancen banza lahira. Idan ka je lahira ba a tuba an gyara aiki ba, magana ta ƙare, ranar hukunci ce, ranar hukunci ce. Haka Allah i gaya wa Annabi Isa, yace a'a Isa, yau ranar da wanda suka yi daidai za su ga daidai ne, wanda ya rashin mutunci kuma zai gani. Irin waɗannan mutanen, irin waɗannan matayen, abin da suke yi tabarruji.
Kuma koda ta rufe jikinta sinkif, amma sai ta zo za ta yi wani namiji magana, sai ta ɗan karya muryarta, ta lankwasa muryarta yadda za ta yi daɗi ya yi sha'awarta, sunan abin da ta yi tabarruci. Kuma koda ta rufe jikinta sinkif, kuma bata lankwasa murya ba yayin magana, amma ta fesa turare, ta fesa turare, ta fito ana jin, aka ji maza suna jin ƙanshinta, sunan abin da ta yi tabarruji. Kai, Imamu wato ainihin Abu Dawud ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Sayyidina Abu Huraira daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yake cewa duk matar da za ta je masallaci, kaga masallaci za ta fi, ba gidan biki ba, masallaci za ta ba kasuwa ba, ice sai ta fesa turare ta fito, namijin da ba mijinta bai ji ƙanshin wannan turare, Allah ba zai ƙara karɓar sallar ta ba har abada, har sai ta yi wankan janaba. Malamai suka ce saboda aikin da ta yi daidai yake da zina, kamar ta kwanta yana zina da ita ne. Amma yanzu mai matanmu suka mayar da fesa turare? Akwai wadda saboda matsiyaciya ce, ta ga ana fesa wa yara turare, ta ce a bata ta fesa. Mai fesa turaren ya ce, a ai haramun ne mace ta fesa turare. Ta ce, eh, ka bani, ai ba kai ka fesa ba. Bi ma'ana kuma me za a yi dai ba ruwanka. Kuma saboda jahila ce. Ai Allah ya ce wala ta'awunu alal ismi wal udwan. In ya baki, ai ya taimake ki wajen sabawa Allah. Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Wai wannan wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, wai me ake nufi ne? Kun san Ahlus sunna baya fassara hadisan manzon Allah da ayoyin Qur'ani da son zuciyarsa, komawa ake gurin magabata su fassara. Ga Imamu Mujahid, ɗalibin Abdullahi ɗan Abbas, yake cewa abin da ake nufi, kanatil mar'atu takhruju tamshi, ya kasance ne mace sai ta fito daga gidanta tana tafe tinkis tinkis baina yadayin rijali, a gaban maza suna kallanta. Kawai ta fa rufe jikinta, ta rufe komai, amma sai ta zo tana ratsa matsa tana wucewa. Sai ce fazalika tabarrujul jahiliya, wannan shine tabarrujin da aka hana. Sai ka kalle mu mu kuma yau, sai ka kalle mu mu kuma yau. Idan wancan kawai ta fito tana tsiratsa maza tana wucewa shine tabarrujin da aka hana, mu yanzu tsirara suke. Akwai wadda tsirara ta haihuwar uwarta. Ba fa maganar arna nake muku ba, musulmi nake magana, musulmin ma fa na Kano nake magana. Haihuwar uwarta ta dasa wa kanta kyamara, kawai ta saki bidiyon a TikTok. Kai, yanzu matan TikTok abin da ma suke yi kenan. Kawai sai ka ji an ce update, update, an samu update ɗin wance. Me wai an samu update ɗin wance? An samu bidiyon ta tsirara, wanda zai ɗora update ɗin wance. Bi kyamarar wayarsu suke sa su wa kansu bidiyo tsirara. Ina iyayen matan TikTok? Suna ina? Ba su da iyaye ne? Haɗuwa suka yi daga sama? Irin waɗannan iyaye sun cuci al'umma, suna kan cutar al'ummar manzan Allah, sun cuci manzan Allah, sun ha'inci manzan Allah. Su ce wannan yarinyar ita ce irin 'ya'yan da suka rainar wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin matan TikTok, kai uba, a ce wai irin wannan 'yar ka haifar wa manzan Allah zai ɗaga tuta ranar alkiyama wai ta zo kusa da manzan Allah. Limamin unguwar kuma ba zai so a gan shi a hanya ta nuna ta san shi ba, amma irin wannan 'yar ka rainar wa manzan Allah, irin wannan 'yar ita ka rainarwa wato ainihin addinin Allah, irin wannan 'yar ita ka bari take nuna bidiyonta a TikTok, take nuna hotunanta a Instagram, waɗanda ba su da alaƙa da Najeriya, ba su da alaƙa da Kano, ba su da alaƙa da Hausa Fulani, suna wasu ƙasashe. Idan suka ga bidiyon irin wannan matan, kuɗin goro suke mana, haka muke. Za su ce ai haka, a kalli yadda Hausawa suke.
Ai kalli yanda musulmin Najeriya suke. Shi isa akwai ƙasashen da a duniya sun zaci ma a Najeriya ba musulmi sai arna kawai. Saboda yanzu wannan irin matan na TikTok, irin wa'annan matsiyatan yaran tsinannu, kan wani ya ce na tsine musu, zan karanta muku hadisin manzon Allah. Irin waɗannan su ne za mu haska su mu ce su ne ‘'ya'yanmu. Irin waɗannan ‘ya'yan ba mu ci sa'ar haihuwa ba ku. Ya ku ‘yan uwa masu girma, hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce sayakunu fi akhiri ummati nisa'un, za a samu a ƙarshen al'ummata, a ƙarshen zamani in ya zo za a samu wasu mataye kasiyatun ariyatun, da kaya a jikinsu na sawa, amma tsirara suke. Gashi ta ce ta sa kaya, amma tsirara suke, saboda kayan ba su rufe tsiraici da shari'a ta ce a rufe ba. Kasiyatun ariyatun, in ji manzon Allah, ice ma'ilatun mumilat. Malamai suka yi fassara biyu. Wasu suka ce karkatattu daga kan hanyar Allah, kuma suna ƙoƙarin karkatar da ‘yan uwansu mataye daga kan hanyar Allah. Haka za ka ga waɗannan irin matan na TikTok, za ka ga su sun fanɗare wa Allah, kuma duk matar da take wa Allah ɗa'a suna mata kallon bagidajiya ba ta waye ba, suna ƙoƙarin jawo ta ita ma su ɗora ta akan layin da suke kai. Har ma bi live suke yi a TikTok. Wani yana zuwa cikin live ɗinsu sai su fara koya mata zina, sai su fara koya mata zina. Ma'ilatun mumilat, sun kauce wa Allah kuma suna ƙoƙarin kawar da ‘yan uwansu mata daga hanyar Allah. Wasu malamai suka ce ma'ilatun mumilat, ai masu tafiya suna rangaji, suna kaɗa jikinsu, su kaɗa can, su kaɗa can. Ka ƙara kallon matan TikTok, za ka ga haka suke sa wa kansu kyamara, suna kaɗa jikinsu, su kaɗa guri kaza na fitina a jikinsu, su kaɗa guri kaza na fitina a jikinsu. Wataran su sa waƙa suna bi, wataran suna rawa suna bin kiɗa, wataran suna kaza. Ma'ilatun mumilat, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ala ru'usihinna ka asnimatil buhtil ma'ila. A kansu za ka ga wani abu sun sa ya yi tudu kan nasu kaman tozo na manyan raƙuma. Ka kalli matan TikTok yadda suke zuba attach a kansu. Ka kalli matan TikTok yadda suke zuba attach a kansu. A gefe guda kana da hadisi daban da ya ce wadda ta ƙara gashi, an ji manzan Allah, Allah ya tsine mata. Wadda ta yi mata aikin ƙarawar ma Allah ya tsine mata, in ji manzan Allah. Mu kuma idan mun yi imani da manzan Allah sai mu ce amin. Duk sanda annabi addu'a sai mu ce amin. Allah ya tsine wa duk wadda take ƙara gashi da mai sana'ar ƙara gashi, in ji manzan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi sai ya ce il'anuhunna fa innahunna mal'unat. Ku tsine musu saboda su tsinannu ne. Matan TikTok, ku tsine musu saboda su tsinannu ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imamu San'ani a ƙarƙashin ɗaya daga cikin hadisai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa wasu da suka aikata wani laifi, Imamu San'ani ya ce wannan yana nuna ma ya halatta ka tsine wa duk wanda ya aikata laifin da ya kamata a tsine masa, don ga manzon Allah ya tsine masa. Kenan matan TikTok ya kamata alaƙanmu da su ba like and share ba ne. In muka gani sai mu ce ke dai Allah ya tsine miki. Akwai wadda na gani, ita fa sunanta ma sunan ɗaya daga cikin unguwanni ne a cikin garin nan.
Amma haka take buɗe ƙirjinta a TikTok, tana zuba turaren humra a tsakanin nonuwanta. Yanzu da za ka yi mata magana, sai ta ce wai sana'a take, tallan humra take, saboda matsiyaciya ce. Ba ta san wal akhiratu khairu wa abqa ba, ba ta san lahira ita tafi mata alkhairi ba. Ta shirya ta lalata duniyarta saboda ta lalata lahirarta saboda ta samu duniya. Haka suke yi. Il'anuhunna li'annahunna mal'unat, tunda iyayensu sun watsi da su. Ya ku taron mazaje, ya kai miji, ya kai uba, ya kai duk wanda yake walicin wata mata, kar ka barta ta kasance tana cikin irin waɗannan mata ‘yan wuta tsinannu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka kula da ‘ya'yanka, ka tabbatar ka kula da matarka ba ta cikin irin waɗannan lalatattun mata na TikTok, waɗanda mun nemi iyayensu mun rasa. Ina iyayensu suke? Ina iyayensu suke? Bayan su mujirmai ne, iyayensu ma mujirmai ne, maɓarnata a ban ƙasa. In ban da iyayen da sun yi iyayensu ta zama tsinanniya, babu yanda suka iya, kamar yadda Annabi Nuhu babu yanda ya iya da ɗansa. Allah ya datar da mu, ya yi mana tarbiyya. Allah ya riƙe hannunmu, ya hana mu saɓa masa. Allah muke roƙo ya yi wa iyalanmu tarbiyya. Allah ya zaunar da mu lafiya a ƙasarmu, Allah da garuruwanmu, Allah da unguwanninmu, Allah har a cikin gidajenmu ka zaunar da mu lafiya, ka samu masu yi maka ɗa'a, ka samu masu son manzanka soyayya ta gaske wadda take cike da ɗa'a. Ya Rabbu ya Rahim, ya Rabbu ya Rahim. Allah ka datar da mu, Allah ka taimaki shugabanninmu su taimake mu, Allah in za su taimake mu ka taimake su su taimake mu, Allah in za su cuce mu Allah kar ka bar su su cuce mu, Allah ka riƙe hannunsu in suka yi yunƙurin cutar mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.